يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwana, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Marabanmu, ina mana fatan alheri da Allah ya kawo mu bayan sallah, bayan dawowa daga hutun sallah. Yau shine karatunmu na farko a wannan wata mai albarka, watan Shawwal. Yau kuma muna 13 ga wannan wata, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 8 na shekara ta 2014 a jerin shekarun Girigori. ‘Yan uwana, gashi kamar yau muka dakata a cikin wannan karatu ranar 15 ga watan Sha'ban. Yanzu bayan kimanin wajen kwana 50 da wani abu, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu. Haka rayuwa take fa. Kullum kwana ɗaya yana wucewa, kwana biyu yana wucewa, muna murna shekara tana zagayowa, za mu samu ƙarin mukami. A lokaci guda kuma rayuwarmu ne take ƙarewa. Daqatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Kullum in wani abu na lokacinka ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba. Shi yasa ya kamata mutum mai hankali ya ringa ribatar lokacinsa, ba zai bar lokacinsa ya ringa tafiya a banza ba. ‘Yan uwana, yau ma kamar kowace juma'a, gashi Allah buwayi gagara misali ya sake haɗa mu cikin karatunmu na littafin Jami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kahun mu tafi hutun azumi, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a ƙarshen babul ibradi bi zuhuri fi safari, babi da ya yi magana akan gaggauta sallar azahar in mutum na halin tafiya. Mun kammala wannan babi, yau za mu tashi kan babi mai taken babu waqtu zuhuri inda zawali, babi da zai yi bayani akan Lokacin sallar azahar shine daga ranar rana ta yi zawali, daga zarar rana ta karkace daga tsakiya ta yi yamma, shikenan lokacin sallar azahar ya yi. Imam Bukhari kun san ya rayu a yankin da yake mazhabar Hanafiya ke da ƙarfi, shi yasa wasu daga cikin taken da ke ba wa babukansa, Imam Bukhari ta hannun riga ko ta hannun ɗan waken zaga in son ce yana hannunka mai riga ne kai ga mazhabar da ke rayuwa a ciki ta Hanafiya, musamman ma in suka yi abin da ba daidai ba, ba zai yi fito na fito da su ba, sai ya bi uslubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yi wa mutane gyara ba tare da kaji cewa tsokanar ka ake yi ba, ba tare da kaji cewa fito na fito ake yi da kai ba. Domin akwai ƙauli daga cikin ƙauli a mazhabin Hanafiya, wani zance cikin zantukan mazhaban Hanafiya, wasu na ganin cewa daga zarar rana ta yi zawali, immediately bayan zawalinta, ba lokacin ne lokacin sallar azhar ba, dole sai an ɗan bar inuwa ta ɗan fara motsawa kaɗan gabanin a ce lokacin ne lokacin sallar azhar. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda kuma wannan ba shine ra'ayi mafi rinjaye ba, duba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka zo saɓanin wannan ra'ayi. Kuma ko a mazhabar Hanafiya ma, abin da mazhabar take kai ba shine wannan zance ba. Wannan wato zance ne tsoho, kamar yadda Imamul Karkhi, ɗaya daga cikin malaman mazhabar Hanafiya, ya rawaito daga Abu Hanifa, ce malaman Hanafiya suke cewa wannan zancen tsohon zance ne. Saboda haka dukan malaman musulunci, alhamdulillahi, kamar da Ibn al-Munzir ya kaito da ijma'i cewa dukan malamai sun tafi daga ranar rana ta yi zawali lokacin sallar azhar yayi. Imam al-Bukhari ya ce, wa qala Jabirun kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusalli bil hajirati. Jabir dan Abdullah ibn Haram ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya kasance yusalli bil hajirati, yana sallah lokacin da rana ke da zafi sosai, lokacin tsananin zafin rana, tunda kun san rana ta fi tsananin zafi ne idan tana tsakiya. Hakan nan in ta ɗan kauce ɗan kaɗan, lokacin da bata gama kaucewa sosai ba, har zuwa wannan lokacin, lokacin tsananin zafin ranar ne. To Imamu Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar azhar a wannan lokaci. Wannan hadisi Imam Bukhari a wannan gabar ya ambace shi da tsarin nan da muka shasha faɗa, wanda malamai suka naɗa masa suna da at-ta'liq. Ma'ana ka malami ya rawaito zancen manzon Allah ne ko sahabi ne ko tabi'i ne, amma ba tare da ya koro isnadinsa zuwa ga wannan malami ko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kamar dai irin tsarin da mu yanzu muke rawaitar hadisi. Kawai in kana wa'azi sai ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To ka gamu da manzon Allah ne? Tsari ne na taliki. Ko da ya ce mu yanzu abin da yake kanmu ba za mu iya rawaitan hadisi da isnadi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, abu ne mai wahala. Na'am, ana samun hadisai ɗaya ko biyu ka samu cikin wasu manyan malamai da suka yi karatu a hannun malamai suna da isnadin wannan hadisin har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu abin da ke kanmu shine al'azu, shine idan muka ce hadisi kaza sai mu ce yana nan a cikin Bukhari, yana nan a cikin Muslim, mu tura hadisin mu jingina shi zuwa ga wanda ya rawaice shi da isnadi, ya killace shi, ya rubuce shi a littafinsa. Wannan hadisi dai, ‘yan uwana, Imam Bukhari ya sake kawo shi da isnadinsa nan gaba kaɗan a babin da ya masa take babu waqtul maghribi, babi da ya yi magana akan lokacin sallar magriba. Can in mun je insha Allahu Za mu ji hadisin dalla-dalla, amma a nan Imam Bukhari ya kawo shi a taƙaice. قال الإمام البخاري: قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج حين زاغت الشمس فصلى الظهر، فقام على المنبر فذكر الساعة، فذكر أن فيها أمورا عظاما، ثم قال: من أحب أن يسأل عن شيء فليسأل، فلا تسألوني عن شيء إلا أخبرتكم ما دمت في مقامي هذا. فأكثر الناس في البكاء وأكثر أن يقول. فقال عبد الله بن حذافة السهمي، فقال: من أبي؟ قال: أبوك حذافة. ثم أكثر أن يقول: سلوني. فبرك عمر على ركبتيه فقال: رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. فسكت. ثم قال: عرضت علي الجنة والنار آنفا في عرض هذا الحائط، فلم أر كالخير والشر. Malami Imam al-Bukhari shine Abu al-Yaman al-Hakam ibn Nafi' قال أخبرنا شعيب ابن أبي حمزة عن الزهري محمد ابن مسلم ابن عبد الله بن عبيد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني أنس بن مالك، الله شكال مسيدا، ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kharaja hina zaghat shamsu, ya fita don yin sallar azahar lokacin da rana ta karkace, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi hina malati shamsu, lokacin da rana ta karkace daga tsakiya, ta karkata ɓangaren yamma. Fa sallar zuhura, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sallaci azahar. Fa qama ala minbari, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallar azahar ɗin, sai aka ga manzon Allah ya hau kan mimbarinsa. Fa zakara sa'ata, sai manzon Allah ya yi ta ba da labarin tashin alkiyama, abin da zai faru a cikinta tun daga farfajiya har zuwa yadda za a raka mutane, wasu a raka su zuwa aljanna, Allah ya sa muna ciki, wasu kuma a kora su zuwa wuta, Allah ka raba mu da shiga wannan tawaga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa zakara anna fiha umuran izaman, manzon Allah ya ba da labarin cewa lalle a wannan rana akwai manya-manyan lamura da za su faru, akwai hawan siraɗi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Thumma qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗi abubuwa da yawa, tun da nan Imam Bukhari ya takaita mana zancen ne, yana so ya ba mu labarin abin da ke da alaƙa da lokacin sallah ne kaɗai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya sake cewa: man ahabba an yas'ala an shay'in falyas'al, duk wanda yake so ya tambayi komai yau ya tambaya. Fala tas'aluni an shay'in illa akhbartukum, yau ba wani abun da za ku bani, za ku tambaye ni, ba wani abun da za ku tambaya sai na ba ku amsa a kai, sai na ba ku labarin hakikaninsa. Ma dumtu fi maqami hadha, matuƙar dai ina kan mumbarin nan yanzu nan, duk wani mai tambaya ya tambaya zai gamu da amsar sai yanzu. Malaman tarihi suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin ne lokacin da munafukai suka yi ta yawo tsakanin mutane cewa ai manzon nan fa yanzu lamarinsa ya fara samun matsala, domin wai wasu sun zo suna masa tambayoyi sun ƙure shi, ya fara bayyana cewa daga molan kansa yake ba da labari, ya fara bayyana cewa ba ɗan aikan Allah ba ne ba, Yahudawa ne ke yin waɗannan wato jifar abunan yarfan maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan labari, manzon Allah shine bayan sallar azhar sai ce to shikenan, yau zan gwada muku cewa ni manzon gaskiya ne, Duk wani wanda yake son ya san labarin wani abu wanda yake ɓoye, wanda yake ɓoye bai san shi ba, wanda yana tsammanin ban sani ba, to zan faɗa masa wannan labarin yanzu don ya iya gane cewa ne manzon Allah ne na gaskiya ko kuma manzon Allah ne na bogi. A lokacin kamar yadda ya zo, wuta da aljanna gaba ɗaya aka ɗauko su aka girke su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ga kamar yadda za ka iya bayanin abin da ke gabanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Allah ya bujuro masa da komai. Kana tambayan abu sai Allah ya bujuro masa da shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi. Ku ba za ku iya gani ba, sahabbai ba su gani ba, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gani. Kun san irin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin gani na ne da naka ba, tunda kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana iya gani ta baya. Wata rana ya ce wa sahabbansa su gyara sahunsa domin shi yana ganin su ta bayansa sallallahu alaihi wasallama. Fa akthara an-nasu fil buka, ai da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan yanayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau zancen na musamman ne yake yi, yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fahimci kamar dai babu lafiya, sun san wani abu ya faru da manzon Allah, wani abu ya ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rai. Ba wai dan an ci zarafinsa kai tsaye shi ba, saboda an taɓa addinin Allah, ana tuhumtar manzancinsa akan cewa ba manzancin gaskiya ba ne ba. Saboda haka ƴan uwana, in ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ma wa zai ƙyale ka? Hakan nan shi ma manzon Allah in ka taɓa abunan aikin da Allah ya turo shi ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka sai mutane gaba ɗaya ba su iya yin tambayar ba, kawai sai kuka kake ji, wannan na kuka, wannan na kuka, sai mutane suka fashe da kuka kawai. Wa akthara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ana kuka amma yana ci gaba da cewa saluni, ku tambaye ni. Faqala Abdullahi ibn Hudhafah as-Sahmi, wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Abdullahi ibn Huzafah as-Sahmi, sai ya ɗan yunkula ya dage ya ce man abi. Dama akwai wani abun da ke damunsa, yana so ya san haƙiƙanin abun, tunda kun san su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa daga cikinsu an haife su ne a cikin jahiliya, wanda kuma aka ce an haife shi a cikin jahiliya, ka san ai Allah kaɗai ya san ta yadda ya zo, ko ba haka ba? Yanzu in a cikin mun nan akwai wanda musulunta ya yi, ai ba zai tsaya ya binciki kansa yaya aka yi aka ɗaura auren mahaifiyarsa ba. In zai yi haka zai ba abin mamaki ba ne ba ya tono wa kansa cewa shi ɗan zaga ne. Kun san ɗan zaga? Ko da kuna tare da waɗanda ba musulmai ba, kun san abin da suke nufi da me da ɗan zaga. Irin saurayi da budurwa, sai saurayin ya ɗauke ta su je su yi watanni ko wata 2 ko 1 ko 3 har sai ya mata ciki, sannan daga baya bayan an haife a ɗaura musu aure irin nasu na gargajiya ma. Shi yasa musulunci shi babu ruwansa, duk abin da aka yi gabanin musulunci yakan haƙura da shi. Ko kun taɓa jin cewa bayan wasu musulunta sai a ce to fa auren da aka ɗaura tsakanin wane da wance har aka samu su wane, wannan auren ɓatacce ne? Babu ruwan musulunci da wannan. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Wannan yana daga cikin rangwamen musulunci. Yan uwana, Allah madaukakin sarki ya ƙara samu na san musulunci. To Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi shi yana ɗan jin wato damuwa saboda ya san iyayensa sun ɗan yi wasu abubuwa a zamanin jahiliya, so sai yake so ya san cewa shi ana ce masa Abdullahi ibn Huzafa da Sahmi, amma ba dole ne ya zamto baban nasa shine Huzafan ba, mai yiwuwa shi ɗan maniyin wani ne. Domin kamar yadda Nana Aisha ta rawaito daga labaran zamanin jahiliya, Abu Dawud ya cire hadisin a cikin sunan ɗinsa cewa yadda suke yin aure a zamanin jahiliya, idan mace tana so ta yi aure sai ta ɗan kafa tuta a ƙofar gidansu ko akan ɗakinta, su kuma samari da masu sha'awar aure in sun ga haka sun san wannan mabuƙaciya ne, sai wannan ya shigo ya sadu da ita, wani ma in ya samu dama ya sadu da ita. Ba za ta daina saduwa da mutane ba har sai ta yi ciki. In ta yi ciki ta haife, To ana akwai tsari guda biyu. Za a iya turowa wasu waɗanda ake ce musu alƙafa, irin masana na jahiliya waɗanda suke iya sanin cewa wane ɗan wane ne, da kallon ƙafar wane suka kalli ƙafar wance da ƙafar wane za su ce kai wannan ai irin wane ne, sai a turo. Sai kuma ko waɗanda kuka san kun ta saduwa da ita ku zo. Idan yana kallon ƙafar jaririn, yana kallon hannun jaririn, yana kallon ƙafafuwanku, sai ya nuna wane ya ce wannan ɗan wane ne. Daga nan shi kenan sai a ɗaura ma wane aure da wanci. Kun ji aure irin na jahiliya. Tsari na biyu kuma ita ne matar mai yiwa a lokacin saduwan ta ji daɗin wani daga cikinsu, ta ranta ya fi kwantawa da wani daga cikinsu. Bayan ta haifi sai ta ce to wane ɗin nan fa ɗan gidan wane ne. Daga nan shi kenan ta zama matarsa. Kaga ashe dan an danganta ka zuwa ga wane irin wannan tsarin ba dole ne ya zamto cewa kai haƙiƙa ne ɗan gidan wanan ba ne ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka Abdullahi ibn Huzafa da Sahami sai ya ce man abi ya Rasulullahi, kuna ce min Abdullahi ibn Huzafa da Sahami, a zahiri babana shine Huzafa as-Sahmi, to wane ne haƙiƙanin babana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce qala abuka Huzafa, ya ce babanka wanda ake cewa baban naka da gaske ne shine baban naka, kai daga maniyinsa aka halicce ka, Huzafatu Sahami shine babanka. Yan uwana, har a cikin wasu littafai ya zo cewa da ya koma gida sai mahaifiyarsa ta ce masa kai ku Abdullahi me ya kai ka zuwa ga irin wannan tambaya? A yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya da yayi bayanin hakikanin lamarin, ashe da a ce ba babanka ne hakikanin babanka ba, ai da ka tona min asiri, kowa yana kallo na haka ban barkwai, ai da ka bar kaza a cikin gashinta da ya fi. Mun san ma ba mu kaɗai ba, haka da yawa ake. To amma dai ai kowa a san kuma wani ɗin ba wani ba ne ba, ai ba daɗi. Thumma akthara an yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Abdullahi ibn Huzafa ya sake cewa waye babana, ya ce masa Huzafa. Sai manzon Allah ya ci gaba da cewa ku tambaye ni dai, ku tambaye ni. Sayyidina Umar Allah shi kara masa yadda, da ya ga guri yayi guri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani yanayi, sai yayi ƙoƙarin gwada manzon Allah cewa fa su fa ba sa cikin masu wannan jayayya, ba sa cikin masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kallon hadarin kaji, sun amince, sun miƙa kai, sun yadda da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira a kansa, sun amsa. Fa baraka Umaru ala rukubataihi, sai Sayyidina Umar yana zaune sai ya tashi ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa, ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa, ya miƙe haka don kowa ya hango shi. Wannan da nan ne wasu ke kafa dalili cewa wai ya halatta a musulunci ɗa ya durƙusa wa babansa, almajiri ya durƙusawa malaminsa, ƙarami ya durƙusawa babba, yaron gida ya durƙusawa mai gida. Wannan ba dalili ba ne ba. Mu irin yadda muke yi namu a Hausa ɗin akwai me, akwai wuce gona da iri. Yadda ake durƙusawa kaga mutum yana wani lallashe idanu ya yi ƙasa, wannan ba gaisuwar musulunci ba ne ba. Gaisuwar musulunci ta ce assalamu alaikum. Domin kun san ita matsalar al'ada, duk lokacin da aka yi ta sai kuma ta hana ka samun madara da ladan sunna. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmai guda biyu suka gamu da junansu suka yi musafaha tsakaninsu, ba za su raba hannunsu ba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare musu ƙananan laifukansu. Ma'ana raba hannunsu suna rabawa ana kankare musu ƙananan laifukansu da suka yi a haka. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato duk ko in sun gamu yanzu suka sake haɗuwa sai sun sai sallama, sun sake yin musafaha. To zan tambaye ka, baka so a gafarta wa babanka? Baka so a gafarta wa kawunka? Mai gidanka da kake son sa kai yake taimakonka, baka so a gafarta masa? Baka so a gafarta wa wannaka? Shin don Allah wani abu ne kai wa mai gidanka na gata idan kai sanadin abun da aka gafarta masa, ko kuma ka durƙusa masa durƙusan da yake kana me Aka yi ƙasa, la'alla ma ba har cikin zuciya ba ne ba. Nawa nawa cikin mutane waɗanda suke durƙusa ma wasu, bayan sun durƙusa musu kuma su me? Su aibata su. Ba a samun haka? Durƙuso ba alamar ladabi ba ne ba, ba alamar ladabi ba ne ba. Amma kuma dan mutum ya yi durƙuso ba za a ce ya yi me ba, ya yi shirka ba. Lamarin bai kai shirka ba, ya dai saba wa karantarwar da ta dace wajen gaisuwa. Assalamu alaikum da kuma musafaha su ne tsarin musulunci wajen gaida iyaye, wajen gaida yayye, wajen gaida kawunai, baffanai, wajen gaida sauran musulmai. Amma yan uwana, kun san aiko musafa, akwai musafar da aka maka kasan wannan ta aboki ne. Domin in aboki da aboki za su yi musafa, assalamu alaikum, za ga kowa yana yi da ƙarfi, la'alla ma a tafa. Wannan kaga gaisuwar abokai kenan. Idan kuma uba yaro zai gaida mahaifinsa, za ga zai miƙa hannun, amma cikin me? Cikin ladabi. Ya san cewa dai yana gaisawa da me? Da mai gidansa. Ya san shi ba sa'an mai gidan ba ne ba. Yan uwana, girmamawa wani abu ne ba a durƙuso yake ba, wani abu ne ba maganar fatar baki yake ba. Ko da ce mu mun ɗauka gaisuwa al'ada ce, bayan gaisuwa kuma ba al'ada ba ce ba kaɗai, akwai ibada. Duk da yake cewa ba na ce haramun ne a ri abin da yake al'ada a cikin gaisuwan ba, matuƙar bai saba wa karantarwar musulunci ba. Dan yanzu misali ka zo ka ce ina kwana, ina gajiya, mun tashi lafiya, mun yi ni kalau, mu kwana lafiya. Wannan ba za a ce kayi me ka saba wa karantarwar musulunci ba. Amma kamata yayi ka fara da assalamu alaikum, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sai ku fara ta musuluncin, sannan kuma ku shiga ta al'ada. Shi yasa ma za ga kowace kabila akwai irin me gaisuwarsu. Yanzu kaga in ba Fulatani yana gaishe ka, jan bandu na shamri na feudu na kugal na iyali, sai ya tambaye ka har me, har kajinka ma sai ya tambaye ka. In na faɗa ba yadda ake faɗa ba, dama ni ba Fulatani ba ne ba. Eh, Allah shi taimake mu. Saboda haka Sayyidina Umar fabaraka ala rukubatayhi faqala, ya ce radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Yace mun yadda da Allah a matsayin Ubangiji, wa bil Islami dina, mun yadda da musulunci a matsayin addini, wa bi Muhammadin nabiyya, mun yadda da Annabi Muhammadu a matsayin annabinmu, ɗan aikan Allah, manzon Allah da Allah ya turo mana don ya gwada mana yadda za mu bautata ma Allah, ya gwada mana abin da zai kai mu aljanna da abin da zai nesantar da mu daga wuta. Allahu akbar. Yan uwana, irin wannan zikiri ana faɗansa idan kuma an yi me bayan kiran sallah, bayan ladan yana kiran sallah, kana faɗin irin abin da yake faɗa, sai kuma kai salati, salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kace Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was salati al-qa'ima آت محمد الفضيلة والوسيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. شيخ بن باز يا شيخ إسناد إنك لا تخلف الميعاد إسناد حسن, amma wasu daga cikin malamai suna cewa wannan ƙarin bai mai ba, bai inganta ba. Hakan nan kuma sai a ce radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasula. Irin wannan tambayar, yan uwana, ita ne fa za a mana kuma a kabari in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, insha Allah. Kuma muna fatan mu ci wannan mai tambaya ko mu iya ba da amsar wannan mai tambaya. Amma abin da zai sa ni da kai da ke da ku da ku mu ci wannan amsar, ya zamto cewa mu rayu cikin yi wa Allah biyayya, cikin zikiri, cikin rayuwa a matsayin mun yarda da Allah Ubangiji, mun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi, mun yarda da tsarin musulunci a matsayin tsarin rayuwarmu. Ya tabbata cikin hadisi kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi dan Umar cewa idan an binne mamashi, ja'ahu malakani aswadani azraqani, yuqalu li ahadihima al-munkar wa lil akhari nakir, fayuq'idanihi wa yas'alanihi man rabbuka Wa ma dinuka wa man nabiyuka? Fa amma almu'minu fa yaqul rabbi Allah wa dini al-islam wa nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Idan an binne mamaci ana juyawa kuma ko ana binne shi, ja'ahu malakani aswadani azraqani, sai wasu mala'iku guda biyu, ɗaya daga cikin wasu daga wani ɓangaren kalansu jajajaja, wani ɓangaren kuma kore kore, wani ɓangaren rawaya rawaya, hakan nan garwayan halitta suke da shi. Kalas ma kana gani kala ce ta ban tsoro. Yuqalu li ahadihim al-munkar, ɗaya daga cikin su sunansa Munkar, ɗayan kuma sunansa Nakir. Suna zuwa fa yuqidanihi. Wannan Munkar da Nakir su ne suke zuwa wa mumini da wanda ba mumini ba, sunansu kenan. Amma cewa wai mumini sunan nasa Albashiru wan Nadhir, na kafiri da wanda yake mai sabon Allah kuma sunan nasa Munkar da Nakir, wannan ba gaskiya ba ne ba. Kamar da Imam Suyuti yake faɗa cewa wa dabt munkarin bi fathi al-kafi wa lastu adri fihi min khilafi wa qad ata fi mursalin mudha'afi anna alladhaini ya'tiyan al-mu'mina ismuhuma al-bashir wan nadhir wa lam aqif fi dha al-ma'thuri. Cewa wannan bai inganta ba, wannan zance babu shi a cikin me, a cikin zantukan malam, a cikin babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwana, su tambaye mutum, wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka? Mumini cikin sauƙi ce, Ubangiji na Allah, addini na musulunci, annabi na Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Tambayoyi ne masu sauƙi, amma ga wanda ya rayu cikin yaddar Allah, cikin amincin Allah, cikin biyayya wa Allah. Tambayoyi ne da kowane yaro ƙarami zai iya amsawa. Amma wallahi in baka rayu a cikin musulunci ba, baka rayu a cikin yi wa Allah biyayya ba, za ka iya amsawa ba. Fasakata, bayan Sayyidina Umar ya miƙe ya yi wannan magana, fasakata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, bai ƙara cewa komai ba. Thumma qala, daga baya bayan ya yi shirin sai ya ce, uridat alayya aljannatu wan naru anifa fi urdi hadha alha'it falam araka alkhairi wash-sharri. Yace ɗazun nan da nake muku magana, ai an bujuro mun hoton aljanna, an bujuro mun hoton wuta, ina gani a ɓangaren wannan garin, ina ganin komai na aljanna, ina ganin komai na wuta. Inda amin tambaya da na ba da labarin abun dalla-dalla. Ya ce falam araka alkhairi wa sharri, ya ce kai, abin da na gani ban ga alheri kamar abin da na gani ba, a lokaci guda ban ga sharri kamar irin abin da na gani ba. Alherin da ya gani wanda bai ga irinsa ba shine wanda ke cikin aljanna. Sharri da balbalin bala'i da tashin hankali da musibar da bai gani ba, bai taɓa ganin irinta ba, shi ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani a wuta. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال عن أبي المنهال قال عن أبي برزة قال عن النبي صلى الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الصبح وأحدنا يعرف جليسه ويقرأ فيها ما بين 60 إلى 100، ويصلي الظهر إذا زالت الشمس والعصر وأحدنا يذهب إلى أقصى المدينة رجع والشمس حية، ونسيت ما قال في المغرب، ولا يبالي بتأخير العشاء إلى ثلث الليل، ثم قال إلى شطر الليل. وقال معاذ قال شعبة ثم لقيته مرة فقال أو ثلث الليل. حفص بن عمر قال حدثنا شعبة، شعبة ابن حجاج ابن ورد العتكي أبو البسطام الكوفي، قال عن أبي المنهال، دقى أبو المنهال، أبو المنهال سننس سيار ابن سلامة الرياحي، سيار ابن سلامة الرياحي، شيكما يكربا دقى صحابي منزون الله صلى الله عليه وسلم أبو برزة، شيني أبو برزة الأسلمي، سننس نضلة ابن أبيد، نضلة ابن أبيد ya ce karin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalli subha, yakan sallaci sallar asubahi, Wa ahaduna ya'rifu jalisahu, ɗaya daga cikin mu lokacin da ake sallar zai iya gane wa ke kusa da shi, wa ke gefensa, wane ne ke hagunsa, wane ne ke damansa. Kun san a lokacin babu fitilu a cikin masallaci, har a ce gari ya waye da za ka iya ganin wanda ke kusa da kai, ba farin wata ba, ba kuma fitila a masallacin, bayan kuma ga gini ya kewaye inda kuke ciki. Wannan yana gwada cewa akan jinkirta sallar asubahin har zuwa lokacin da gari ya yi shar, gari ya fara mai ya fara wayewa sosai. Domin wannan shi ya saka mazhabar Hanafiya suke da fahimtar cewa lokacin da ya fi dacewa a yi sallar asubahi shine ba wai daga zaran alfijir ya keto ba, a bari har gari ya ɗanyi ya ɗan fara watsake, wato wannan lokacin shine asalin lokacin sallar asubahi. Akwai hadisi cikin Sahih Ibn Hibban cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: asfiru bis subhi fa innahu a'zamu ajra. In za ku yi sallar asubahi, ku bari ɗan gari ya fara me ya fara shar, ya ɗan fara wayewa, duhu ya ɗan fara tafiya, domin yin sallar asubahi a wannan lokaci ya fi lada. Ko da za ka ci karo da irin wannan hadisi wanda yake ingantacce ne, da kuma irin wannan zancen da muka ji yanzu Imam Bukhari ya rawaita daga Abu Barzat al-Aslami, mu sani wannan abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja tsarin zuwa wani tsari na daban, domin ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rasu a kai na ƙarshe shine manzon Allah ya kasance yana sallatar sallar asubahi bi ghalasin, da sauran duhun dare, da sauran duru-duru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya kasance yana sallatar asubahi daga zaran alfijir ya keto. A wasu hadisan ma za ka ji har mata ma su juya amma su koma gida bayan an yi da sallah, amma mutum ba zai iya gane wace ce waccar, wace ce waccar a cikin mata ba. Wanda zai ce a'a, to kuma me ya kai sahabbai suna iya gane matan junansu? Ku gane yan uwana, rayuwar da su manzon Allah suka yi a garin Madina, duk da cewa sunan garin Madina, amma rayuwa ne ta yi kama da rayuwar karkara. Yanzu mutanen ƙauye kowa ya san kowa, kowa ya san matar kowa, ba wai dole sai in yana alaƙa da ita ba, saboda dama ƙauyen ƙarami ne, kuma a gaban su ta tashi, bayan ma a gaban su ta tashi, la'alla ma shi ya kowa dai ya san kowa. Yanzu lokacin da muke gida, duk matan anguwar mu ba wanda ba dama duk gidan kana shiga ka san kowa, kowa ka san shi a anguwa. Saboda haka zaka iya gane wacce ne wace wacce ce, ko da a cikin duhu ne. An gane? Kada tunanin ka ya tafi zuwa wani abu daban. Ka san akwai masu addinin zagin sahabbai, su kowace gaba sai sun samu na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi suka. Allah ya tirda irin waɗannan mutane. Mu imanin mu da muke so Allah ya karɓa irin imanin sahabbai, domin duk wanda bai imani irin na sahabbai ba, babu ruwan Allah da imaninsa. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Faɗa wa Yahudawa in sun yi imani irin imanin da kuka yi, ko suwa? Ko sahabbai a zamanin manzon Allah, Qur'ani yake musu magana. Faqad ihtadaw, a lokacin ne za su zamto cewa sun shirya. Wa in tawallaw, in kuma sun juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin bata ne, suna cikin saɓani ne, suna cikin sabawa Allah ne. Wallahu ta'ala a'lam. Yan uwana, saboda haka wa yaqra'u fiha ma bayna 60 ila al-mi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta ayoyin Alqur'ani daga dai aya 60 zuwa 100. Wannan shine abin da ake nufi da tsakaitawa a sallah. Kasan wasu mutane suna fakewa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan liman na sallah ya sani cewa a bayansa akwai mai buƙata, akwai yaro, akwai mai shayarwa, akwai kaza, akwai kaza, ko Ya ringa sauwaƙa wa mutane, kada ya ringa tsananta musu a wajen sallah, wajen dogon doguwar sura ko karatu mai yawa. Sai ga mutane suna fakewa da wannan, suna karanta qul huwallahu da falaki da nasi, Allahu akbar, alhamdulillah. Bayan ya gama sai gaji ya ce me inna daina kalka wa sarfa in kawai Allahu akbar. Wannan ba shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka san menene tsakaitawa, menene takaitawa, menene rashin wahalarwa, shine sai ka duba yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nasa tsarin. Saboda haka ƴan uwana, kaga aya 60 misali in a Bakara ne, ya kai kusan izu guda. Ya kai kusan izu guda, ko da bai kai izu guda ba dai kaga da yawa. Saboda haka ƴan uwana, ya kamata don Allah, musamman da sallar asubahi, a daina yin ta a guje-guje. To in ka gama sallar sai ka je ina? Iyaka in ka idar da sallar sai ka koma gurin Hajiya Laraba ta baka mai to ka tsaya ka nemi lada, a yi karatu da kai da yawa, shine abin da ya fi. Ko ka yi maza maza ka koma gurin Hajiya Laraba, ko koma ka ci gaba da yin Facebook, ko ka ci gaba da yin ka duba internet, me ya ɓata lokaci, me wannan, ko kuma kalli TV. Me laifinka, me zai same ka in ka ba wa Allah minti 30 da tafiyar ka masallaci zuwa dawowa? Nawa ne ake ɗauka? Sallar da aka yi ta doguwa fa, yanzu in liman na sallar da ta kai minti 15 sai ka ji an fara kuka da shi cewa ya cika tsanani. Amma dai ana son liman kawai zamto fijo mai yar Mubi, kar yan Mubi su ji mu ba yawa sai lada, ko sai dai mu ce yar Mubi ga yawa ga lada, domin mun san a garin Mubi akwai me, akwai tarin ahalu sunna masu kulawa da sallah, ko kuma kotan kurciya. To kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta aya 60. Kaga aya 60 ko da kuwa thumma nazar thumma abasa wa basar, ko irin waɗannan ne ayoyin, ai kaga da yawa. Yawa, ko irin suratul abunan surori waɗanda suke ba su da tsawo, masu gajerun ayoyi, za ka ga in za ka karanta su a sallah lokaci yayi insha Allah. Okay. Wa ahduna wa yusalli adh-dhuhra idza zalat ash-shamsu, shine muhallin shahid da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a wannan gabar. Wa yusalli adh-dhuhra, manzon Allah yana sallar azhar idza zalat ash-shamsu, idan rana ta kauce daga tsakiya, ta kauce zuwa ɓangaren yamma. Wal asra, hakan nan manzon Allah yakan sallaci sallar la'asar. Wa ahaduna yadhhabu ila aqsal Madinati, manzon Allah zai iya yin sallar la'asar kuma ma a ce wanda daga cikinmu ya tashi daga masallacin manzon Allah bayan an idar da sallah ya tafi zuwa ƙarshen Madina can, raja'a wa shamsu hayya, ya je kuma ya dawo rana tana nan wato rayayya. Abin da ake nufi tana nan da ƙarfinta, tana nan bata fara la'asariya ba, bata fara fatsa-fatsa ba. A wasu ruwayoyi cewa sun ma yadhhabu ahaduna ila al-awali, ɗaya daga cikin mu ya je awali. Awali kusan mil 2 ne daga garin Madina, daga garin min, daga asalin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da shi awalin da ake nufi ba wai awalin yanzu ba, domin yanzu awali wata anguwa ne da ke kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wannan awalin ba. Kamar da malamai suka faɗa cewa kusan mil 2 ne. In aka ce mil 2, mil 2 da yawa, ba mil shine kilomita ba. Mil 2 wani lissafi ne irin na mutanen da wanda tsawonsa ya fi na kilomita. A wasu ruwayoyi sun mayar jiwu ahaduna ko washamsu bayda'u murtafi'a hayya, a wata ruwaya kuma naqiya, rana tana nan a sama sosai, bata fara karkacewa ta fara tafiya la'asariya ba. Bayda'u tana nan fara fat, murtafi'a naqiya, fatsi fatsi bai shige ta ba. Wannan duka yana gwada mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallatar sallar la'asar ne a farkon lokacinta, domin farkon lokacin sallar la'asar lokacin da inuwar mutum ta kai daidai tsawonsa, in an cire me zillu zawal, ko in an cire me zillu zawal, wato a lokacin za ka ga wato irin rana dai tana nan bata mai ba, bata daina mai ba, bata daina zafi ba, bata daina zafi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wa nasitu ma qala fil maghribi. Abul Minhal marawacin wannan hadisi daga Abu Barzah al-Aslami ya ce kuma sai na manta menene ma Abu Barzah al-Aslami ban labarin cewa yaya manzon Allah sallallahu Alaihi wa sallama yake, wani lokaci ne manzon Allah ke sallatar sallar magariba? Magariba, tunda ya manta ba zai yi kakala ba. Ka san wani sai ce to dai ina gani kamar kaza ne. Wani zai shi sai dai ya faɗa, shi yana gani aibu ne a duniyan nan a ce ya manta wani abu ko bai san wani abu ba. Wani ma yana gani kasawa ne a tambaye shi ya ce bai sani ba. Bayan kuma haka ya kamata almajiri mai karantarwa ya zamo. Akwai wani malaminmu ana kiransa Malam Sheikh Abdul Muhsin Abbad Hamad Badr, wani babban malami a garin Madina. Wato zaka sha mamaki, makaho ne baya gani, amma mai ja masa baki yana jan baki yana masa gyara. Sai a yi masa wata tambaya, tambayar da wato ko ɗan ɗin nan aka ɗan tambaye ni yanzu nan zan fara cewa fi hadhihi al-mas'ala aqwal kaza ka ji ko, amma kawai suka ji ya ce la adri, ban sani ba. Daga zaran ya dan samu shakku akan amsa sai ce la adri. Haka ya kamata malamai su zamto cewa suna taka tsantsan wajen duk abin da za su faɗa, su tabbata suna faɗansa ne yanda abin yake. In ka yi kuskure ya zanto ka faɗi ba daidai ba, amma ba ganganta kuskuren kai ba, ba ƙirƙira kai ba, wannan Allah zai iya yahe maka. Domin ka sani lokacin da ka tsaya akan mumbari kana yi wa mutane magana, kana wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda haka sai a ƙara shiga hankali ƙwarai da gaske. Ya kamata masu wa'azi su dinga yi wa kansu wa'azi. Balle ma wanda ce to ni ina gani ma ai wannan haramun ne, kaji wai yana gani Allah. Ka san wato bayin Allah za ga a duniyan nan an yadda kowane fanni akwai mai shi. Likitoci akwai lafiya, akwai likitoci, harkan kere-kere akwai injiniyoyi, haka ne? Kafinta akwai kafintoci, noma akwai manoma, makera akwai makeri, amma harkan addini kowa malam ne. Yanzu na tabbata kowa daga cikin ku ne yana ba da fatawa. Tsakanin ku da Allah, ɗan dai fatawa dai ya gaji wani lokaci ma kana iya cewa ni ma ina gani dai kaza ne. To da Allah ba wai na ce shikenan an shiga uku ba ko, tunda dai an ji babu kyau a gyaggyara. Ya kamata duk abin da zaka faɗa ya tabbata ka tabbata ka faɗa abin da kake da ilimi akai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi al-kadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun. Kada ku ringa sakin bakinku kuna cewa kaza haram ne, kaza halal ne, kuna kirkiran ƙarya kuna jingina wa Allah. Ku sani waɗanda suke kirkiran ƙarya suke jingina wa Allah ba su ba samun rabo. Allah ya sa mu cikin masu rabo mu kuwa. Wala yubali bi ta'khir al-isha'i ila thuluth al-layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya damuwa, ma'ana ko da lokacin sallar isha'i ya ja har zuwa thuluthul layl. Thuluthul layl ma'ana kashin ƙarshe na dare. Thuluthul layl ma'ana har zuwa irin lokacin da ake yin suhur, lokacin can dare ya tafi, ko da lokacin isha'i ya kai wani lokacin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya damuwa. Thumma qala ila shatr al-layl. A wani lokaci kuma yakan ce ila shatr al-layl, ma'ana shi da kansa marawacin hadisin Abu Minhal yana shakka, wani lokaci ya ce shatrul layl, wani lokaci ya ce me thuluthul layl. To amma dai ƴan uwana a cikin Sahih Muslim ko da shiga wata ruwaya, wa qala Mu'adh, Mu'adh shine Mu'adh ibn Mu'adh al-Anbari at-Tamimi, ya ce qala Shu'ba, Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki, wanda ya karɓi wannan hadisi daga Abul Minhal, ya ce thumma laqituhu marratan, daga baya sai na tambaye na gamu da shi, fa qala thuluthul layl. A wannan karan kawai sai baya yake ce mun thuluthul layl, baya shakku. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya damuwa in lokacin sallar isha'i ya ja har zuwa thuluthul layl, kashi na ukun ƙarshe a cikin kashe-kashen me, a cikin kashe-kashen dare. Balle ma ƴan uwana akwai wata ruwaya kuma da dai Imam Bukhari ya sake cire ta, wanda kai tsaye ma shi Abu Minhal bai yi shakka ba, ya ce thuluthul layl. Saboda haka ga mafi rinjayen magana a kan wannan hadisi, duk da cewa Abu Minhal ya yi shakka cewa wala yubali ila thuluthul layl ko ila shatr layl, abin da shi da kansa ya rinjayar, kuma wasu ma da suka rawaci irin wannan hadisi daga Abu Barzah al-Aslami shine thuluthul layl ba mai ba shatrul layl ba. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yakan so ma a jinkirta lokacin sallar isha'i. Wani lokaci ya jinkirta ta har wasu mutane suka fara barci. Daga baya ya ce eh, wannan shine lokacinta.
Laula an ashqa ala ummati, ba dan ina gudun kada in takura wa al'ummata ba. Za mu zo, 'yan uwana, mai bayani akan ne lokacin insha Allah dalla dalla nan gaba. قال حدثنا محمد يعني ابن المقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا خالد بن عبد الرحمن قال حدثني غالب القطان قال عن بكر بن عبد الله المزني قال أنا أنس بن مالك قال قال كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بالظهائر سجدنا على ثيابنا اتقاء الحر. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓa daga malamansa Muhammad ibn Muqatil, shine Abul Hasan al-Marwazi. Qala akhbarna Abdullah, yana nufin Abdullah ibn Mubarak al-Hanzali al-Marwazi, dan garin su kenan. Qala akhbarna Khalid ibn Abdurrahman. Khalid ibn Abdurrahman sunan wani malami ne, amma wani abin ban mamaki shine akwai malamai waɗanda suke sa'annin juna 'yan lokaci guda, tsaraikun juna, duk a lokaci guda suke. Sunansu Khalid ibn Abdurrahman. Khalid ibn Abdurrahman. Akwai Khalid ibn Abdurrahman al-Khurasani, akwai Khalid ibn Abdurrahman al-Kufi. Shi yasa malamai a nan gurin zaka ga in sun zo su ce wannan Khalid ibn Abdurrahman ibn Bukair Sulami ne, ibn Bukair as-Sulami ne. Sauran guda biyun duka Imam al-Bukhari bai cire hadisin su ba. Wallahu ta'ala alam. قال حدثني غالب القطان، شيني غالب ابن خطاب القطان وان أكب سني ابن أبي غيلان. قال عن بكر ابن عبد الله المزني قال عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun kasance idan muka yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bizaha'iri, lokacin zafin rana, sajadna ala siyabina, sai mu sallah akan tufafinmu, sai mu sujada akan tufafinmu, ittiqa alharri, gudun kada zafi ya ƙona mu. Wannan ke gwada cewa idan kana sallah sai zafin rana ya matsa maka, babu laifi kaɗan shimfiɗa wato gefen rigarka ka yi sujada a kai. Wannan kuma ba zai ci karo da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan zafin rana ya yi tsanani ku ɗan jinkirta lokacin sallah har a ɗan samu mai ɗan sanyayewar yanayi. A malamai suka ce babu cin karo. Wannan yana gwada maka ya halatta maka duk da zafin rana in ka so kai sallah a lokacin, amma idan ka jinkirta ɗin kuma ya fi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin mutane cewa su je zuwa ga jinkirtawa. ‘Yan uwana, da wannan muka zo ƙarshen wannan babi, wanda kuma za mu tashi a babin da Imam al-Bukhari ya masta ke babu ta'khirul zuhri ila al-asr, babi da ke bayani akan halaccin ka jinkirta sallar azahar zuwa la'asar. Me yake nufi? Haɗawa ko wani abu na daban? Yana buƙatar dogon bayani ga dukkan alamu, kuma babu isasshen lokacin da zai ba mu dama mu yi dogon bayanin, sai mu yi bashi ya zamto mana matashiya a sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Tunda dai dama yau ranar farko ce, ranar dawowa ne, in muka dakata a nan gurin ba mu yi laifi ba. Da babu kwandame babu daɗi, ko kuma ba a'a duka da daɗi ma. Za mu ce muna karanta hadisin manzon Allah ko mu ce me babu daɗi. Ina so in ce ma la yudraku kulluhu la yutraku me kulluhu. Allah shi yi mana rahama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم، لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا
All across ocean and land.